Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin labaran na Nijar daga Jamhuriyar ta Nijar. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa cece-kuce dai da ake yi tsakanin Faransa da ƙasar Nijar a kan koran wasu kamfanoni da gwamnatin sojan Nijar ta yi ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahman Tchiani. Lamarin dai na ta tada ƙura da cece-kuce a cikin ƙasa da wajen ƙasa, inda shugaban ƙasar na Faransa hankalin shi ya dawo jikinsa. Dalili kuwa shi ne koran kamfanin Orano da aka yi, wanda shi ne yake samar da makamashi mafi rinjaye ga ƙasar ta Faransa. Hasali dai wannan kamfani ƙasar ta Faransa ita ke da mafi rinjaye na hannun jarin wannan kamfani. Sai ga shi ƙasar ta Nijar ta kore shi fam-fam-fam daga ƙasar. Ƙasar dai ta Faransa tana roƙo zuwa ga ƙasar ta Nijar a kan cewa ta yi wa Allah ta zo su zauna sasanci domin a kafa sabbin yarjejeniya ta yadda za a dawo kamfanin da yake sarrafa ma'adanan na uranium ya cigaba da aiki, sa'annan kamfaninta na jirgi shi ma ya cigaba da aiki, wato France Airlines. Wannan dai lamura da yake ta faruwa babban ƙalubale ne ga shugaban na Faransa, inda a cikin ƙasa yake samun matsin lamba, sannan kuma ga zaɓe na ƙaratowa. Wannan babban ƙalubale ne da ke iya cinsa a lamarin mulkinsa. A dai dangane da wannan lamari, mazauna ƙasar ta Nijar suna ta sambarka na cigaba da ya fara samuwa. A cewarsu, koran kamfanin na Orano zai kawo musu cigaba a ƙasar. A cewarsu dai, irin waɗannan kamfanoni da irin su Faransa suka yi uwa da makarɓiya a cikinsu yana ɗaya daga cikin abubuwa da suke kawo ma ƙasan talauci. 'Yan ƙasa sai dai su zama 'yan wahala a kamfanin, ba dai wanda za su ci ainihin gajiyan lamarin ba. Idan aka yi dubi ya zuwa ga ainihin kaso da Faransa take da shi a cikin kamfanin, za a gani ya linka na ƙasar ta Nijar linki har linki biyu. Wasu dai daga ƙasar suna ganin cewa ya dace a ba Faransa dama ta hanyar yin wasu sabbin yarjejeniya domin ita uwargijiya ce. Wasu kuma suna ganin cewa ai ba a amai a lashe, idan aka yi gaba kamata ya yi a ce an yi gaba ba a yi baya ba. Cewa suke yi dawowar Faransa ƙasar ta Nijar kamar dawo da hannun agogo baya ne, domin wanda ya yi gaba ba ya son waiwaye. To dai muna nan mun sa idanu mu gani, shin za a anshi tayin wasu 'yan ƙasa ne waɗanda suke ganin a dawo ma Faransa da wancan madafun ikon, ko kuwa za a bi na sauran 'yan ƙasa ne waɗanda suke cewa Wannan lamari ya yi daidai a ƙwace dukkanin wani abu mallakin ƙasarsu daga hannun ƙasar ta Faransa.